Idan kuna son aurenku ya kasance muku duniyar jin daɗi tare da soyayya mai ɗorewa, ku bayar da mintoci kaɗan domin ku saurari wannan. Sirrin zaman aure nagari kashi na ɗaya. Kama daga neman auren zuwa bukukuwan da ake gudanarwa na auren, ana yin su ne cikin farin ciki da kuma annashuwa tattare da 'yan uwa da abokan arzikin waɗanda auren ya shafa. Haka kuma duk ma'auratan da suka yi aure a matsayin mata da miji, burinsu su ga cewa mutuwa kaɗai zai iya raba su. Sai dai kuma duk waɗannan fatan da ma'aurata suke da shi game da zaman auren nasu, za ki ga cewa mace-macen auratayya ya yawaita a wannan lokacin namu, waɗanda kuma hakan yana jawo wa sha'awar auren wajen waɗanda ba su yi ba rashin sha'awar yin auren. Ga ma'aurata mata da mazan da suka yi sa'a suka samu kansu cikin ma'aurata, to ya zama tabbas su yi ƙoƙarin gano da kuma neman sirrin ilimin zaman aure da abokan zamansu domin samun zaman auratayya na gari. Haka kuma rashin sanin wannan da kuma rashin mai da hankalin wajen neman sani ya sa maza da mata da dama a wannan lokacin suka kasa haƙuri a zaman aurensu. Shi dai zaman aure zama ne da waɗanda suka yi za su ɗauka kuma su ƙudura a ransu cewa sun yi wannan auren ne domin rufawa junansu asiri da kuma taimakawa juna ta ɓangarori da hanyoyi da damar gaske. Haka kuma babu zaman da yake buƙatar haƙuri ga masu yinsa irin zaman aure ga ma'aurata. Sautari matsalar zaman auren da ma'aurata suke fuskanta ya samo asali ne tun daga lokacin da suke zaman auren, domin wasu ma'auratan maza da mata suka yi ƙoƙarin ganin sun shigar da yaudara da kuma ƙarairayi a lokacin da suke gudanar da soyayyarsu na zaman aure. Wannan ɗabi'ar ba wai ga maza kawai ta tsaya ba kamar yadda ake gani, har su ma mata cikinsu ana samun waɗanda ba sa fitowa ƙarara su faɗa wa manemansu gaskiyar asalinsu ko yanayin gidajensu. Wasu matan 'yan talakawa ne. Wato wasu matan 'yan talakawa ma har nuna gidan masu kuɗi a matsayin su ne iyayensu da za su ɗaura musu aure ba tare da fayyacewa maneman nasu gaskiyar lamarin da ke tsakaninsu da gidan masu kuɗin ba. Wanda hakan daga bisani yakan iya jawo matsala a zaman auren nasu. Babban matsalar da mafiya yawan ma'aurata suke fuskanta a wannan lokacin shine na rashin samun cikakkiyar sadarwa a tsakaninsu, domin shi sadarwa na zaman aure shine abu da yake tattare da dukkanin sirrin zaman aure na gari. A ciki ake samun haƙuri, ladabi da biyayya da kuma jurewa zaman auren, haɗe kuma da alkinta romonta da kuma ɓoye sirrin juna da kuma bayyana alherin cikinsa. Duk da ana ganin cewa kamar yanzu an samu fahimtar wayewa ta zamantakewar aure, har yanzu ana samun wasu ma'auratan da suke zaman ubangida da yaronsa. Inda za ki ga cewa mai gida baya sakarwa matarsa fuska, ba yadda lokacin hira da ita sai a lokacin da ya je buƙatarsa. Hakanan ma da akwai wasu matan da suka fi ƙarfin mazajensu, ko dai ta dukiya ko kuma ta wani matsayi ko muƙami, don haka su ma ba su da lokacin zama da maza domin tattauna al'amuran da suka shafi zaman auren nasu. Babban sirrin zaman aure nagari wajen ma'aurata shine ya zama suna da kyakkyawan fahimtar juna a duk lokacin da wata matsala ta taso a tsakaninsu. A irin wannan yanayin dole ne su zauna su zama su tattauna.
Manyan matsalolin da ke yawan tasowa tsakanin ma'aurata, wanda kuma yake jawo masu sanadiyar rashin jituwa, wani lokacin ma har da mutuwar aure, su ne yadda ma'aurata suke ɓoyewa junansu wasu muhimman al'amura da suka kamata su tattauna a tsakaninsu. Misali, lamuran da suka shafi tarbiyyar yara, mallakan wasu abubuwa na dukiya, kula da dukiya, karrama 'yan uwan juna, ƙarin aure da kuma matsala na kwanciyar jima'i, waɗanda suna daga cikin manyan abubuwa da akasarin ma'aurata suka kasa sanin yadda za su tafiyar da su, wanda a sakamakon hakan zaman aure na jin daɗi yake gushewa daga gare su. Sau da yawa wani ɓangare na ma'aurata na nuna fifiko game da yadda za a tafiyar da tarbiyyar yara da suka haifa, inda za ki ga cewa miji zai yanke wani hukuncin akan 'ya'yansa ba tare da neman shawaran uwar yaran ba.
Yanzu yana yin minti nawa?
Duk arziki ko matsayin miji, ya zama dole a duk lokacin da zai yanke wani hukuncin ɗaya da ya shafi tarbiyyar 'ya'yansu ya nemi shawarar matarsa. Ko da kuwa nata gudunmuwar da za ta bayar ba zai zama mai tasiri ba, haka ma ita. Domin sautari akan iya ganin saboda mulki ko matsayin da uba yake da shi a gidansa baya neman shawara ko na gaba da shi, bare kuma matarsa ta gida. Wanda lamari daga bisani na iya cutar da uwar 'ya'yan da aka aikata hukuncin ba tare da neman shawararta ba. Haka wasu matan masu hannu da shuni ko kuma matsayi su ma suke gudanar da lamarin gidajensu ba tare da tuntuɓar mazajensu ba, wanda hakan bayan rashin jituwar da kan iya jawowa tsakanin ma'auratan, lamarin na iya zubar masu da mutunci a gaban 'ya'yan nasu da kuma al'ummar da suke ciki. Ma'aurata da damar gaske za ki same su suna ɓoyewa junansu abubuwa da suka mallaka na dukiya. Miji yana ɓoyewa matarsa arzikin da yake da su a waje, haka ita ma macen tana ɓoyewa mijinta sana'a ko kuma gidajen da ta mallaka idan ba da su mijin ya aure ta ba. Lamarin da daga bisani idan guda daga cikinsu ya gano yake zama matsala, ko kuma idan ɗaya ya riga guda mutuwa yakan iya zama tashin hankali da kuma hayaniya a wasu lokuta. Aure nagari yana buƙatar ma'aurata su riƙa ƙoƙarin fahimtar junansu game da al'amuransu na yau da kullum. Ba shi yiwuwa ma'aurata su ɓoye wa junansu irin sana'ar da suke ciki, abokan mu'amalarsu, mai suka mallaka, suwa suke bi bashi, suwa kuma ke bin su. Hakan yana da kyau ne domin ganin kusancin ma'aurata su ne ya kamata a soma jin duk wani sirrin da ke tsakaninsu, ba wai sai an fita waje ana neman bayanai abin da ya kamata a cikin gida a sani ba, musamman saboda halin yau da kullum, domin babu wanda ya san gawar fari a tsakanin miji da mata. Musamman ga duk magidancin da ya san yana da mace fiye da guda, to bayyana sirrinsa abun da ya mallaka ya zame masa dole ga matansa da kuma makusantarsa. Haka ma ita ma macen da Allah ya mata wadatar dukiya kuma take da kishiyoyi, ɓoye abun da take da shi zai iya zame mata matsala nan gaba. Dole ne ta fito fili ta nuna wa duniya irin abubuwan da ta mallaka, ba don alfahari ba, sai domin gudun abin da ka iya zuwa ya dawo. Irin halin ko in kula da wasu ma'aurata suke nunawa ga dukiyoyin junansu, shi ma wannan matsala ce babba da yake jawo rashin zaman lafiyar ma'aurata a gidajensu. Wasu matan ba su ɗauka cewa dukiyar mazajensu dole ne su kula da su ba. Haka su ma mazan da matansu suka fi su abin duniya ba su damu da kula da kuma alkinta dukiyar ba. Ana samun mijin da ke ɗaura matarsa akan dukiyar da ya mallaka domin ta kula masa da su, amma kuma daga bisani ta nuno Ta nuna ko oho ga dukiyar ta hanyar rashin kula ko tsawatarwa da duk wani abun da ta ga na iya zama asara a dukiyan. Haka ma su mazan da matansu suka ɗaura su akan dukiyoyinsu. A nan za mu dakata, ku saurare mu a kashi na gaba inda za mu kawo muku ci gaba. Kar ku manta, ku yi like sannan ku danna ƙararrawar subscribe domin samun sababbi kuma ingantattun labarai yau da kullum.